Malai ce kitabu taharati babul miyah. Kitabu tahara, lafazin at-tahara a larabci yana nufin an-nazafa. Amma idan an ce at-tahara a fikihance ana nufin isti'malul ma'i aw ma yanubu anhu li izalati al-hadath. Wato yin amfani da ruwa ko abin da yake a madadin ruwa dan kawar da hadasi. Wannan shine mai at-tahara. Yin amfani da ruwa ko abin da yake wakiltar ruwa, wato kamar taimama kenan ga mutumin da baya iya alwala, ko taimama ga mutumin da baya iya wankan janaba. Aiwatar da waɗannan ababai wato da nufin kawar da hadasi, to wannan shine abin da ake nufi da suna tahara. Sai kuma yake babul miyah, domin idan an ce at-tahara wato tana da faɗi, domin a cikin at-tahara akwai at-taharatu kubra, akwai as-sughra. At-taharatu sughra kal wudu al-wala, al-kubra kal ghusl min al-janabati wal haid ila akhirih. Ina ba ta an fahimta. Sannan za a zo a yi bayanin ma yutatahharu bihi, abin da ake tsarki da shi shine kamar ruwa wa aka samu, sannan a madadin ruwa kuma taimama da sauran. Kitabu tahara da yana da kafi mutuka. To saboda faɗin su sai a kasa shi babi babi. Babu limiyar zai zanto babi ne na farko a cikin abin da ya shafi wato ainihin kitabun tahara. Almiyah jam'i ne na alma'u. Mu a Hausa ruwa ba da jam'i, sai dai in a wajen Sakkwatawa ko sukan ce ruwaye ko kawo ruwaye ko, amma dai a Hausa dai ta fi sabilillahi wato ina jin ruwa ba da jam'i. To amma su Laraba sukan ce alma, sukan ce almiya. To suka ce idan an ce alma'u shi kaɗai ma ya wadatar, domin al ɗin nan jinsiya ne, ta shafi jinsi wanda ƙarƙashin sa akwai nau'i daban-daban. Kamar ka ce ne mutum, ai ga mutum da ya daga lokacin da kace mutum kana nufin guda ɗaya, ko lokacin da kace dan adam kana nufin mutum ɗaya. Dan adam jinsi ne, ƙarƙashin sa akwai me nau'ika, akwai farare, akwai bakake, akwai yan Asiya, akwai yan Afirka, akwai Larabawa, akwai Yarbawa, akwai Hausawa, akwai haka, kaga akwai duk anwa. Da haka idan ka faɗi kalmar guda ɗaya ya kamata ka mu kawo kalmar jam'in sa a larabci dan tantance kala kala ɗin ruwa, domin akwai ruwa wanda yake yin tsarki, akwai ruwa wanda baya yin tsarki, akwai ruwa mai yawa najasa ta shiga cikin sa, akwai ruwa kaɗan najasa ta shiga cikin sa, akwai ruwan da najasa ta garwaya shi, akwai ruwan da najasa ba ta garwaya shi. Haka dai. To kaga ya zama mai kenan almiya, wato shine hikimar kawo babu miya. Sannan wannan shine abin da galibin malaman fiqh suke yi idan sun tashi rubuta littafi na fiqh, sukan fara da babu sahara. Da yawa daga cikin su haka suke, amma waɗansu sun kare wannan ka'ida. Irin wanda suka kare wannan ka'idar akwai Imam Malik cikin littafin Muwatta, bai fara da kitabun sahara ba, ya fara da al-wuqut, lokaci. Sai ya fara da lokutan sallah kafin maganar ne sahara. Su malamai da suke fara da sahara suka ce ita ce farkon abin da ake fara yi kafin maganar sallah ta zo. Imam Malik ce me za ka sahara lokaci bai shigo ba? Ya kamata ka san lokaci, domin sahara din ba ta zama wajibi sai lokaci ya ne. In lokaci bai shigo ba, ba ta zama wajibi a kanka ba. Karfe 9 sai mu ce wajibi ne ka alwala tun yanzu dan yin azhar. Karfe 8 da safe sai ce wajibi ne ka alwala. Yace amma ka san lokaci, idan ka san lokaci to shi ne da gwaninta ka zuwa ga yin sahara. Dai idan ba gane shigowarsa ba, ba za ka gane kuma saharan ta wajaba kan ko wata wajaba kan ka ba. Ina ba ta mai ma'ana dai tattauna ce kawai ta wannan. Ana.